Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Cin Amanar Ruhi wanda Hassana ɗan Larabawa ta rubuta. Zai kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin cin ci gaban labarin littafin Cin Amanar Ruhi, babi na 28. Lokacin kwana na 5 da siyan mota, da motar na je na ɗauko ta har da fagon kayanta a jaka kamar wadda ta zo tarewa. Tun a hanya nake mata bala'i akan me ta zo haka kawai don ɗaukar dalaba ga mota wani kamo hanya ta taho ta ce min har da hawayenta, wai ta rasa yadda za ta yi, rashin gani na kawai wata masifa ce a rayuwarta. Tana ta jira na in zo ko na aiko wakilai na gidansa a yi maganar aure, amma shiru, ita ta gaji, shi yasa ta taho domin in san yadda zan yi da ita. Takaici ya ƙara kama ni, na tabbatar mata ba don 'yan mata yamma ta yi ba da a yanzu dole ta koma Kaduna, ba za ta kwana a Kano ba. Tilas haka na haƙura na kai ta hotel na kama mata ɗaki, kan gobe da sassafe zan zo in kai ta ta sha ta koma. Ni kuma nan da wata 2 zuwa 3 zan turo wakilina don a yi maganar aure. Ta dinga murna duk da ba hakan ta so ba. Ban bar ta ba sai wajen 10 na dare, ganin bata da wata matsala na sama mata komai da za ta buƙata, sannan na nufi hanyar gida. Dalilin kai ta hotel kuwa saboda na san ko kare ne ya cije ni ban isa na kai ta gun hajiya ta ba. To ma idan na kai ta in ce mata ita ɗin wace ce a gare ni, kuma abokaina ma ba na son su san ina alaƙa da wasu mata. Haka nan ban isa in ɗauke ta in kai ta gidan Mansura ko Saddiqa ba, tunda dukansu su ma suna suke kuma suna jira na da maganar aure. Da gari ya waye da sassafe na tafi gun Zulaiha domin in sa ta mota ta juya Kaduna. Ba ƙaramin mamaki ne ba, ina taba ƙofar ɗakin ta na ji ta a buɗe. Shiga na yi sannan na tura ƙofar na rufe, sai na hango ta baje akan gadon ɗakin tana shargar bacci. Ko manta ta yi bata rufe ɗakin ba oho mata, babu komai a jikinta illa skirt and waya ta tashi saman kirjinta, santala santalan cinyoyinta kaf a waje sai sheƙi suke yi. Kirjina na dukan uku uku, na rufe na nufe ta na zauna gefen gadon, hannuna na rawa na kai kan cinyarta ina shafa ta yi wani irin juyi tana wargajewa, ta zaci a mafarki ne. Na dago ina kallon kirjinta da suka tsone min idanu, jikina ya kama rawa, na ji wata matsananciyar buƙata ta kama ni. Kai tsintar kaina na yi da hayewa gadon na kwanta a jikin ta. Tuni na fara yi mata wasu wasanni da suka sa ta shure-shure. Buɗe idanunta ta yi a hankali tana kallo na, a zabure ta miƙe tana zazzara idanuwa ganin tuni na cire siket ɗin jikinta. Babu komai jikinta illa pants. Hannu ta sa tana kare kirjinta tana girgiza min kai. Bata fuska ne ina langabewa na ce, me haka, ko ba kya sona ne? Sai raro da ido tana duba na ta ce, ina son ka mana, amma dan Allah kar ka yi min wani abun, tsoro nake ji. Ka bari idan mun yi aure komai ma sai mu yi. Na ƙara haɗari ina juya mata baya, cikin wata irin murya na ce mata, lalle yau na tabbatar ba suna yake ba Zulaiha. Mata nawa ne suke kawo min tallan kansu, ina gujewa hakan domin ba sa gabana. Ke din ma tsananin son ki da sha'awar ki ta sa hakan, amma tunda kin ki amincewa alamun sun nuna ko auren ki na yi ba lallai biyayya ki min biyayya ba. Dan haka kawai mu haƙura da juna, Allah ya haɗa kowa da rabansa. Ai da sauri ta riƙo hannuna tana kuka sosai ta ce, ina son ka mana, amma dan Allah kar ka yi min wani abin, tsoro nake ji, ka bari idan mun yi aure sai mu. Ba zan iya rayuwa babu kai ba, ina matuƙar son ka wallahi. Yanzu me kake buƙata a tare da ni ne maka? Ki bani kanki kawai domin tun yau na fara nuna miki irin soyayyar da nake miki. Na ambata ina ƙara haɗa ta da jikina. Kwanciya ta yi akan kafaɗa ta, duk jikinta a sanye, cikin rawar murya ta fara magana, tsoro nake ji wallahi, kuma ka san Allah yana gan. Na katse ta ina ture ta daga jikina cikin ɓacin rai da harguwa nake faɗin, kin ga bana son wata magana, kai tashi ki tafi tunda ba za ki iya taimako na ba. Kin san yadda nake jin jikina kuwa, zan je na samu wadda za ta kashe min kishirwar da nake ji tunda ke ba za ki iya ba. Ganin masifar da nake yi sai jikinta ya kama rawa da hanzari kuma ta afko kirjina tana rungume ni. Cikin rawar murya ta fara faɗin, shikenan na amince, na baka amanar kaina da rayuwata, dan Allah kar ka ci amana ta domin zan iya mutuwa akan ka. Tuni yanayi na ya fara sauyawa saboda jin tudun kirjinta a jikina. Na fara shafa ta cikin shauƙi da batar hayyaci ina cewa, na karɓi amanar ki Zulaiha, insha Allah baki da miji sai ni, ƙaunar ki ta zagaye jikina da jikina, babu inda ta bari. Haka ne ta faɗa mata dadaɗan kalamai na soyayya, duk da ba haka ne a raina ba, yaudarar ta kawai na shirya yi domin kaf ɗinsu babu wadda nake so tsakani da Allah. Ita ma ɗin kamar sauran, domin kuwa cikakkiyar budurwa na sami ta. Lalle na tabbata mai nasara da sa'a, tunda cikin lokaci gangani na samu budurcin mata guda uku a hannuna. Sosai Zulaiha ta sha wahala a hannuna, ban tausaya mata ba duk da kukan da take yi, sai da na tabbatar na samu natsuwa a jikinta. Sannan na na saman gadon ina ajiyar zuciya, a haka har bacci ya kwashe ni, na barta tana hawaye saboda azabar da na gama mata. Awa 2 ina sharar bacci sannan na farka, lokacin na tarar ita ma baccin wahala ya ɗauke ta. Ɗaukar ta na yi zuwa bathroom tana.
Karar wahala, amma ban saurare ta ba sai da na gasa mata jikinta sannan muka yi wanka muka fito. Tana ta wani langabe min wai ita shagwaba. Ganin in ta koma gida a ranar mamanta za ta iya ganewa, kawai sai na hana ta tafiya, ce ta bari sai gobe. Zuwa na yi na ƙara biyan kuɗin ɗakin na kwana ɗaya, sannan na siyo mata maganin da zai rige mata zugi. Na yi mata take away a wani restaurant. Bayan ta ci abincin na bata maganin ta sha, da yake akwai na bacci. Nan da nan sai ta yi bacci a jikina. Kusan agunta na yi na ranar. Na kashe wayoyi na kaf saboda kar a neme ni. Kafin yamma kuwa har ta warware, sai tsabar sangarta da shagwaba take zuba min. Sai dare sannan na yi nufin tafiya. Ai kuwa sai yarinyar nan ta makale min wai ita tsoro take ji kar na tafi. Ta rukurkume tana hawaye, na rasa yadda zan yi da ita. Garin rashinta muka ƙara komawa ruwa, domin ban barta ba sai da na ƙara kusantar ta a wannan daren kamar wata matata. Ban san makasudin da yake ja na gare ta ba, kawai dai na san na ji daɗin tafiye da Mansura da Sadiqa. Bayan komai ya wanzu na lallaba ta yi bacci tana rungume da ni. Da wayo da dabara na zama jikina na saka mata filo, sannan na samu na fice na kulle mata ƙofar na tafi gida. Hajiya ta na samu zaune tana jira na, tana ganin na ta sauke ajiyar zuciya tana riƙo hannuna har na zauna. Cikin mamakin ganin ta a lokacin irin wannan nace, "Hajiya ta, na ganki a nan har yanzu, me yasa baki je kin kwanta?" Ta sauke numfashi tana kallo na tace, "Na kasa rintsiya Anwar, saboda baka ce min za ku yi tafiya wani garin ba, kuma na san in dai kana garin nan baka kaiwa har wannan lokacin a waje. Gashi ina ta neman wayar ka ban samu ba, shi yasa hankali na ya kasa kwanci." Ni dariya ina ƙara jin son mahaifiyata a raina, sannan ce, "Wani aiki ne ya riƙe ni Hajiya ta, ba ma san dare yayi haka ba, ki yi haƙuri idan na ɓata miki." Ta yi dariya ita ma tana shafa kaina, sannan ta ce, "Raina bai ɓaci ba, Allah dai ya sa neman aure ka je. Na ƙagu tunda raina na ga a hankalinka Anwar, kai kuma na lura kamar ma auren baya gaban ka, gashi dai baka rasa masoya ba, kullum mata masu son ka sintiri suke a gidan nan." Murmushi ne ina ƙara riƙo hannunta na ce, "Kar ki damu Hajiya ta, insha Allah na kusa aure, kuma don ki ƙara samun tabbacin hakan ke ce za ki zaɓa min matar da ta dace da ni, wadda za ta kula da ke fiye da yadda za ta kula da ni." Ta ji daɗin magana ta sosai, cikin farin ciki ta ce, "Aiko insha Allah zan zaɓa maka mata 'yar gaske mai tarbiyya da kyawun hali Anwar, wadda za ta tsare maka komai a rayuwa. Ka bani ɗan lokaci kaɗan za ka ga zaɓin da zan maka." Ni ma na ji daɗin maganar ta sosai, na raka tare ɗakin ta ta kwanta, ni ma na tafi nawa ɗakin na yi shirin kwanciya. Da safe ma da wuri na fita. A ranar na tarar da ɗakin Zulaiha a rufe, sai da na ƙwanƙwasa sannan ta buɗe min. Ina shiga ta rufe ƙofar, na bi ta da kallo saboda wani kyau da na ga ta yi min tamkar amarya. Na buɗe mata hannuwa na alamun ta taho gare ni, babu musu ta shige ƙirjina tana sakin ajiyar zuciya. Ni ma na kankame ta sosai ina sakin numfashi. Sannan na ɗago kanta na sumbaci bakinta, numfashinmu na haɗuwa guri ɗaya. Ta rintsa idanuwanta tana ƙara shigewa jikina. Na ja ta gefen gadon na zauna, sannan na ɗora ta akan cinyata ina shafa wuyanta. Ta dago tana kallo na idanuwanta a marairaice. Na shafa kumatunta ina cewa, "Ya dai na ganki kamar cikin damuwa? Kin gama shiryawa ne mu ce in sauke ki a tasha?" Kawai sai ta faɗa ƙirjina ta fashe da kuka tana rungume. Na ɗago ina kallon ta da mamaki, harshe na na saka ina lasar hawayen har suka kafe. Sannan na samu damar tambayar ta dalilin kukanta. Cikin shagwaba ta ce da ni, "Sai da jikina ya fara haɗuwa da naka na tabbatar ba zan iya rayuwa idan ba tare da kai ba. Ba na son barinka a yanzu, zan so in dawwama tare da kai har ƙarshen numfashina. Kai na bawa kaina da zuciyata, don Allah ka cika min burina, ka turo gidan mu a ɗaura mana aure. Wallahi ina son ka, ina matuƙar ƙaunar ka." Idanuwa na cikin nata na haske ta da murmushi na mai raunata zukatan 'yan mata. Ai kuwa ƙara narke min ta yi. Na sa hannuwa na ina shafa ta ina mata wani irin kallo da ya fara gigita ta da kanta. Ta ƙara rungume ni sosai tana riƙe wuyana. Na fara zazzaga mata kalaman ƙauna na yaudara kamar gaske. Take ta ruɗe min, ne kuma na ƙara amfani da wannan damar na fidda ta daga hayyacinta. Daga nan komai ya sauya, ban bar ta ba sai da na kuma amfanuwa da ita. Bayan mun yi wanka ta ƙara shiryawa, muka fito da jakar kayanta, na ɗauke ta a mota har tasha. Muna tafiya ina ƙara yaudarar zuciyarta da kalamai har da yi mata alƙawarin nan da wata 2 zan turo magabata na gidan. Na sa ta a motar Kaduna, ban bar gun ba har motar tasu ta tashi. Ina kallon ta tana hawaye tana ɗaga min hannu. Mutane a tashar sai kallo na suke, wasu na zuwa don mu gaisa, murna suke saboda ganin jarumi Anwar. Tana tafiya na ji ni saka na manta da wata Zulaiha a zuciyata. Na ci gaba da harkokina. Can kuma ga Sadiqa da Mansura suna tasa yar tsama. Babu abin da ya shalle na sai gura kansu nake yi ina amfana da jikunkunan su. Wata ɗaya bayan hakan ina cikin tafiya a motata na yanko ta wani layi da gudu, ba an kara ba budurwar da ke gabana iris ya rage na ture ta da mota. Allah ya rufe asiri ta faɗi gefen hanya.
Har ta kuje hannunta. Da sauri na tsaida motar na fito, hankali na a tashi, a zato na ta ji ciwo da yawa. Ina zuwa gabanta, ita kuma tana shirin miƙiya, sai yatsa na fuska take yi tana karkaɗa jikinta. Jin tsayuwa ta a gaban ta ine mata sannu, sai ta ɗago a fusace za ta balbale da masifa. Ƙarfi idanuwansa suka yi arba da ni. Bakinta a sake ta ƙura min ido tana murmushi, ta kasa amsa sannun da nake. Ni kan ban ma lura da kallon ba, sai hannunta da ya kukkuje nake kallo da tausayawa. Ita kan bata damu da ciwon ba, sai aikin kallo na da take yi baki a sake. Sai da na ƙara magana sannan ta dawo hayyacin ta firgide, sai kuma ta sunkuyar da kanta alamun ta ji kunya saboda na kama ta tana kallo na. Da kaina na buƙaci mu je asibiti don a saka mata magani a hannunta. Babu musu ta shiga motar, jikinta na rawa. Har mun fara tafiya an ji ƙarar wayata, ina duba na ga sunan Saddiƙa, kamar kar na ɗaga, sai kuma wata zuciyar ta ce ka ɗaga mana. Da kukanta na fara cin karo, hankalinta a tashi, tana sanar da ni duk inda nake in bar abin da nake yi in zo gidanta domin akwai matsala. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.